A zahirin kenan ko ba su rasu ba? To ‘ya'yanta ne su biyu suka rasu a ruwa a zahiri, sai kuma take mafarkin ‘ya'yan suna yawan zuwa su ce mata, "Mama, mu tafi," saboda su ce mata, "Mama, mu tafi, mu muna can muna jin daɗi." Ita kuma sai ta ƙibin su, sai ta ci gaba da yi musu addu'a ta alheri. Wato sai jiya bayan na tafi daga nan ake gaya mun akwai wani malami da ya rasu, wai ya yi mafarkin wani ɗan uwansa ya zo ya ce masa su tafi. A shikenan da ya nemi su tafi ko ya bi shi ne, shikenan kuma daga baya shi ma kwana 3 da mafarkin su ya rasu. Sai na gane cewa ashe masu cewa zuwa su yi min tambayar mafarki an gama mace yana cewa a zo mu tafi nan, ashe ana cewa an gama mace yana ce ma mu tafi, to mutuwa ne. An gane yayi. Sai yanzu na fahimta, eh, haka ake faɗa, amma ba mafarkin yana nuna haka ba ne kowane lokaci. An fahimta? Eh, akwai lokacin da mamaci ya zo yana nuna ma ka zo ku tafi ko wani abu, soyayya ce kawai da nuna ƙauna tsakaninka da shi. Mun gane ai. A wani ko ka bi shi kun tafi ma ba abin da zai faru. An fahimta? Amma dai a shi wannan mafarki da ta yi, ‘ya'yanta suna zuwa suna ce mata su zo su tafi, su zo su tafi. A ita kuma sai ta dinga musu addu'a ta alheri, suna ce mata suna can suna jin daɗi. To yana nuna ‘ya'yan a irin addu'o'in da take musu suna isa gare su, sannan kuma ‘ya'yan suna son ta, Allah yana ba su dama su ziyarce ta. Mun gane? Sannan kuma bayan haka yana nuna a lahira ɗin sun samu abin da ake so. Saboda mata ce sun rasu ne a ruwa, domin sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ashuhada'u kamsatun ko? A cikin ashuhada'u kamsatun Annabi ya ce har da wanda ya mutu a ruwa. Wannan shine, wallahu a'lam.